Ba ku ku kashe su ba da kuka je yaƙin nan kuka ga duk an zubar da kafirai, ba ku ku kashe su ba. Walakin Allah qatalahu, Allah ne kashe su. To duk ba a tare suke da shugaba ba? To dan Allah yana so ya gaya ma shi ko ka gan shi tare da kowa shi daban yake.
نعم.
To ba da haka ba ai tare da su shine komandan yaƙin ma. Ko? Ba shi yake cewa kaza za a yi kaza za a yi ba. Idan aka yi jam'in nan duk ba an faɗe su ba gaba ɗaya, sai Allah ya ce ba haka ake yi ba.
نعم.
Su ka faɗi sahabban daban, shi kuma halararsa ka faɗe shi daban.
صلى الله عليه وسلم.
Ba a haɗa shi da kowa. Ko da ‘yan uwansa annabawa sai ka ji Ubangiji ya ware shi, ya faɗe shi kuma sannan ya faɗe su. Haka ne. Ya ce wa mara maita, kuma ba kai ne kai jifa ba ya Rasulallahi.
نعم.
Amma fa shi akwai izira maita fa. Su ku sahabbai fa ba san da kuka kashe su. Shi ko manzan Allah, Allah ya ce wa mara maita, ba kai ne kai jifa ba ya Rasulallah. Izira maita san da kai jifan nan. Allahu akbar. Ce walakin Allah harama. Ce wallahi ni ne ne jifan nan. Ni ne ne jifan nan. In ji Allah. Shi ne na ce Shehu Ibrahim ya ƙayatar a nan. Da ice ramaita wa rabbi ma ramaita. Wa inna hasifatu jalali lil jalili fala ma'awa.
الله.
Yace yanzu idan ka karanta wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama, kai kana da wata makoma a nan gurin? Me zaka gane a nan? Sai dai abin da Allah yake muradi cikar kasaita shugaba ta ƙara cika zuciyarka. Ƙwarai. Allah ya ƙara mana shi.
وإن كان الأول في باب المجاز وهذا في باب الحقيقة.
To idan wancan na farko ya kasance a babin majazi ne, to wannan a babin haƙiƙa ne.
لأن القاتل والرامي بالحقيقة هو الله.
Domin mai kashe wannan da mai jifan nan a haƙiƙa shine Allah.
هو خالق فعله.
Shine mahalicin aikin nasa.
ورميه.
Da kuma jifan nasa.
وقدرته عليه.
Malam shi kansa ran da aka yi jifan malam ai abin mamaki ne. A ce ɗan adam ya fi mutum 10,000. Eh? Ya fi mutum 10,000. Ka fa auna wannan abin mu musamman da muke rayuwa a yanzu. Yanzu nan za a ce ga wasu 'yan samari ba su fi su biyar ba. Sun ɗauko kokara sun shigo loko da gudu. Ya kaji yara a ce kai yaron da ya fito. A kukkulla ƙofofi saboda tashin hankali ake yi. To yanzu ba haka ba ne. Mutum 10,000 ne kowa da ga yawo jini na wuce a hannunsa. Shi kuma shi kaɗai ne ya fito. Yana cewa a nan nabiyyu la kazib. Ana ibn Abdul Muttalib. Tuno yadda zaka ga wannan abun. Sai isauka daga kan alfadarin kuma. Ya sunkuya ya ɗebi ƙasan nan. Yana ta shahatul wujuhu wa anatul wujuhu lil hayyil qayyum. Kaji wani yare da aka yi mala. Allahu akbar. Allah ƙara masa tsira da aminci. Shi yasa ake so zaka ji galibin al'amura ka ƙyale ma'abota abu su yi zancen su.
نعم.
Zaka ji suna faɗa cewa qaribul mada lin nazirina ba'idu. Shugaba sai ka ga ina da makusantar magana. Ta wani ɓangaren kana kallon sa sai ka ga gashi nan hakika mutum ne sosai. Irin al'adu na ɗan adam gashi nan duk a cikinsu yake. Amma ka tsallako nan gurin kuma. To in ka zo nan to ba ka ganin sama ba za ka iya ba. Wallahi ba zai gano ba. Babban abu ne sha'anin shugaba. Babban lamari ne annabi. Allahu akbar. Amma sai wanda Allah iya da ya gane haka. To mu je.
ولأنه ليس في قدرة البشر توصيل تلك الرمية حيث وصلت.
Kuma domin ai baya daga cikin ikon ɗan adam ya sadar da wannan jifan irin inda jifan ya je, da ya ɗebi ƙasan nan cikin tafin ‘yan Hannunsa. Ba fa hannu biyu fa ya ɗiba ba. Hannu ɗaya ya ɗiba da i watsa musu, ba a taɓa ganin tsautsayi a duniya irin na wannan ranar ba. Malam yasa Shehu Yusuf Nabahani ya ce ka taɓa ganin, yasa duk wanda yake da jara'a a duniya in ya tuna ranar jifan nan, to idan kai ya lissafa kansa a cikin sadaukai.
نعم.
Ya yi haƙuri. Sai ka ji wai wanda ake bugawa irin gangi ɗin nan suna cewa wai wuya ko a ƙofar mata ko wuya a ina. Ba nan ba wuya a ko ina malam.
لا إله إلا الله.
Baka halarci ranar Hunainu ba, baka ga mashhadin Badar ba, ka ce akwai wani namiji a duniya?
سبحان الله.
Malam ya ɗebi wannan sai na wannan mariƙin linzamin nan nasa Abu Sufyan bin al-Haris ya ce tun da Allah ya shi bai taɓa ganin mashhadin tashin hankali a duniya irin wannan ba. Ba kowa, an fashe gaba ɗaya, sai mutum takwas, su ma suna bayansa a lokacin nan. Da iga abin ma ya kai ya kawo, sai ima sauka daga kan alfadar ya gaba. Yanzu babu sauran wani mahaluki tare da shi, saura shi kadai. Kuma a haka ike so yanzu shine sakuwar sama. Da aka babu maganar wani taho. Yayi wannan aiki ya gama. Aka tara da iwatsa musu, a nan ne ganima ta zama kamar ruwan Jakara. Aka dinga ɗebo ganima. Ganiman nan kaf ɗinta ta manzan Allah ce. Izo da idin garabawa ko silin zare bai ɗauka ba. Ƙarewa kuma ice shi ma ya rabar da kansa a ran nan.
الله.
Saboda ƙarfin samala. Isa yana daga abin mamaki, wai mutum yana da awon musulmi ne shi, mumini, kuma wai wani abu ya dinga ƙayatar da shi a duniya ba shugaba ba. Eh, to dan baka san shugaban ba ne. Ba wani gurin kallo da wani ya isa ya zo yi wani abu wai a dinga mamakinsa. Zuwan shugaba mun ta han mamaki ke. Yasa da Shehu ya dinga a wani baitinsa yake cewa ranar haihuwar annabi an ga abin mamakai kala-kala. Yace amma abin da duk yafi wannan mamaki shine bayyana zatinsa a duniya. Allah ƙara masa tsira da aminci.